Kanun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da bincike a game da fashewar bututun man kamfanin Shell wanda ya haddasa malalar makamashin a yankin Niger Delta. Mutane 15,000 ne suka mutu a birni guda a yankin Darfur na Sudan sakamakon rikici tsakanin ƙungiyoyin ƙabilu da mayaƙan rundunar sa kai na RSF. Mahukuntan yankin Falastinu sun ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon hare-hare da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa zirin Gaza ya tasamma 25,000. To ga labaran daki-daki. Wani bututun mai mallakin kamfanin haƙar mai na Shell a Najeriya ya fashe inda ya yi ta zubar da ɗanyen mai a yankin Niger Delta, kamar yadda hukumar da ke kula da muhalli da abin da ya shafi yoyon mai a ƙasar ya ta bayyana a jiya Asabar. Bututun na Obolo Ogale da ke kudancin jihar Rivers shine yake ɗaukar ganga 180,000 ɗanyen mai na kamfanin Shell duk rana, kuma ya koma aiki ne a wannan watan bayan da aka tsayar da aikinsa a watan Disamba shekarar 2023 don masu gyare-gyare. Hukumar da ke kula da yoyon mai da muhalli a ƙasar ta ƙaddamar da bincike don gano musabbabin fashewar bututun man. A Najeriya, fashewar wani abu ya illata wasu yara 10 a ƙauyen Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna a jiya Asabar. Rahotanni daga yankin sun ce yaran suna wasa da wani abin da suka tsinta a wani daji da ke ƙauyen nasu a lokacin da lamarin ya auku. Mai unguwan ƙauyen Alhaji Abubakar Ruka, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce an garzaya da yaran zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Shika a Zaria. Ɓangaren tattara bayanan sirri na rundunar sojin Chadi ya ce ya kama sama da mutane 80 da suka yi yunkurin tada zaune tsaye a ƙasar bayan da ya taka musu birki. A wata sanarwa ya ce wani gungun mutane da suka kintsa kansu sosai ne a cikin ƙungiyar M3M suka yi ƙoƙarin yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa. Sanarwar da ministan sadarwar ƙasar Abdurrahman da Kola Mala ya aike wa kamfanin dillancin labaran Faransa ta ce a ranar 12 ga watan Janairu ne aka kama mutanen, ana saura kwana guda su aiwatar da aniyar su. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tsakanin mutane 10,000 zuwa 15,000 ne aka kashe a wani birni da ke yammacin yankin Darfur na Sudan a shekarar ta gabata sakamakon rikicin kabilanci tsakanin dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da ƙungiyar 'yan tsagera na kabilun yankin. Rahoton da aka aike wa kamfanin ko kuma kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce taimakon majiyoyi masu tattara bayanan sirri ne aka samu, watan da taimakon majiyoyi masu tattara bayanan sirri ne aka samu alƙaluma wanda suka mutu a birnin El Geneina. Alƙaluman waɗanda aka kashe ya yi hannun riga da wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar, wanda ke nuna da cewa mutane 12,000 ne suka mutu a faɗin ƙasar na Sudan. A jiya Asabar aka rantsar da shugaban Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo Felix Tshisekedi don yin wa'adi na biyu, to inda aka gudanar da wani biki mai kayatarwa a babban birnin ƙasar Kinshasa. A bikin rantsarwar, magoya bayan jam'iyya mai mulki da ƙawayensu ne suka samu halatta. Shugaba Felix Tshisekedi ya ɗau alkawura guda shida waɗanda suka hada da wadata al'umma da ayyukan yi, magance tsadar rayuwa, inganta tsaro, rarraba tattalin arzikin ƙasar da sauransu. Gwamnatin Kenya ta fara wani shirin ba da hayar kamfanonin yin sukari na ƙasar guda biyar ga masu zaman kansu tsawon shekaru 20. Ma'aikatar aikin gonan ƙasar ta tallata kamfanonin sukari na Nzoia, South Nyanza, Chimeli, Muhoroni da kuma Miwani, tana neman waɗanda za su karɓi hayar su don tafiyar da su na tsawon shekaru watan da tsara. Waɗanda suka yi nasarar karɓar hayar kamfanonin za su tafiyar da masana'antun sukarin, gonaki da kuma ma'aikatansu da ma filayen wasanni mallakin kamfanonin. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare yankin zirin Gaza a ƙoƙarin take na mayaƙan Hamas, ma'aikatar lafiyar yankin ta ce adadin waɗanda suka mutu ya zuwa yanzu ya ta sama 25,000. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ke shan caccaka daga cikin ƙasarsa, ya yi watsi da kiran samar da ƙasar Falastinu bayan wannan yaƙi. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce akalla mutane 165 ne suka mutu sakamakon hararen Isra'ila a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, adadin da ya ninka wadda aka samu a ranar Juma'a.
Wasu majiyoyi a Gabas Tsakiya sun ce kwamandojin rundunar juyin juya halin Iran da na Hezbollah suna Yemen, inda suke taimakawa wajen bawa mayaƙan 'yan tawayen Huti umarnin hare-haren da suke kaiwa jiragen wata suke kaiwa jiragen ruwa a tekun Maliya. Kwamandojin na Iran suna taimakawa mayaƙan Huti din ne da bayanan sirri a game da jiragen ruwan da ke tafiya a tekun, musamman ma waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa Isra'ila. To labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International, ga shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Na fara aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya, amma a lokacin ban yi zaton cewa zan kwashe shekaru da yawa kamar haka ba. A zatona wataƙila shekaru 2 ko 3 ne, daga nan kuma sai in shiga wasu harkoki na daban. Sai dai abin ya zama aiki na tsawon rayuwata. Sa'ilin da na shiga aiki a sashen wanzar da zaman lafiya, a lokacin ne kuma aikin samar da zaman lafiyar ya yawaita a faɗin duniya, daga Yugoslavia zuwa Rwanda, ka haɗa da har Somalia.
Bayan share shekaru 36 yana aiki ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, a wannan rana ta 1 ga watan Janairun 1997, Kofi Annan ya zama jagoran wannan majalisa, wato dai magatakardanta. Wannan muhimmin ci gaba ne ga ɗan asalin ƙasar ta Ghana, wanda a yanzu ya samu damar aiwatar da sauye-sauyen da ya daɗe yana jiran samun damar aiwatar da su. Ma'ana dai yadda majalisar za ta iya kai ɗauki a lokacin da ake buƙata kuma nan take. Wannan fa ci gaban shirinmu ne a game da tarihin rayuwar Kofi Annan, tsohon babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya.
I, Kofi Annan,
I, Kofi Annan,
solemnly swear,
solemnly swear.
Ɗan asalin yankin kudu da Sahara ya zama magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya na bakwai.
Nouveau secrétaire général des Nations Unies.
Sabon jagoran Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗan asalin ƙasar Ghana Kofi Annan, nan da awa ɗaya zai yi rantsuwar kama aiki a hukumance, inda zai gaji Butrus Butrus Gali a farkon watan Janairu. Barkamu da wannan lokaci. Shin ko ana iya cewa majalisar za ta iya kaucewa rikicin da ta faɗa bayan da Butrus Gali ya yi ƙoƙarin samun wa'adi na biyu?
Se succéder à lui-même.
Je crois que Dr. Boutros Ghali a fait son mieux.
Ina jin cewa Dr. Butrus Butrus Gali ya yi bakin nasa ƙoƙarin a wannan mukami. Lalle magatakardan majalisa ba zai iya wannan aiki shi kaɗai ba. Dole sai da taimakon ƙasashe mambobin majalisar.
Bisa dukkan alamu kana ɗasawa da Amurka. Shin ko ka yi amfani da wannan damar ce domin neman ƙasar ta yi ƙoƙarin biyan kuɗaɗen karo-karo da ke wuyansu?
Ina aiki sosai da Amurkawa, haka da sauran ƙasashe masu kujerun dindindin a majalisar. Zan ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa lallai sun biya basukan da ke wuyansu.
Ka daɗe a matsayin mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya na majalisar a ƙasashen Bosnia, Somalia da kuma Zaire. Yaya waɗannan rigingimu ke shafar ƙimar Majalisar Ɗinkin Duniya?
Ba na zaton hakan, amma abin da na sani wani lokaci akwai rashin niyya daga wasu ƙasashe. Saboda haka, matuƙar akwai irin waɗannan halayya, ba za a iya yin abin a zo a gani ba. Lallai mun ji takaicin abin da ya faru a baya, amma a wannan karan ƙasashe za su haɗa ƙarfi da ƙarfi don yin aiki tare da mu.
Wannan shine sabon tsari na farko da sabon sakataren ya kawo a majalisar. Yana son kawo hanzari a cikin ayyukan da majalisar ke gudanarwa. Sunan sabon tsarin nasa shine yi wa majalisar gyaran fuska da sabunta ayyukanta. Ya ce ba wai wani babban garan bawul ne yake son aiwatarwa a cikin majalisar ba, to sai dai yana son maido da kuzari da kuma gaggawa a cikin ayyukanta. Ya bayar da shawarar kafa wani kwamiti da zai ƙunshi ministocin ƙasashe mambobi a majalisar, wanda zai gabatar da shawarwari akan fannonin da suka dace a yi wa gyaran. Tun a watan Yuni ne ya gabatar wa ƙasashe mambobin majalisar jadawalin da yake son tafiyar da ayyukansa a kai. Sai dai zai ci karo da adawar manyan ƙasashe da ke cikin majalisar, waɗanda ke ganin cewa da wuya su bari ya aiwatar da waɗannan sauye-sauye. Ga dai abin da Kofi Annan ke cewa a kai.
Aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya na da sarƙaƙiya da wahalar gaske.
Musamman idan lamarin ya shafi neman kawo canji. Wasu na danganta jagorancinta da na fadar Vatican, sayinta sun yi nisa a cikin ƙasa, kowa na kare muradunsa ne. Don haka akwai matuƙar wahala a kawo wani sabon canji. Kafin a yi wa majalisar kwaskwarima a shekarar 2005, tun lokacin da na ɗare kan mukamin magatakarda ne na bijiro da wannan maganar. Saboda na shata wani sabon tsari na canje-canjen da suka dace a yi. Ina tuni cewa makonni 6 bayan na bayyana shawarwarin, wata mukala ta fito daga jaridar New York Times inda wani ke korafin cewa duk da na share makonni 6 a sabon mukamina, amma na gaza aiwatar da sauye-sauyen da na yi alkawari. A wannan rana ina cin abincin dare tare da mambobin kwamitin tsaro na majalisar. Nan take na fara gabatar da uzurina akan rashin cika wannan buri da nake son kawo sauyi a majalisar cikin makonni 6 bayan fara aiki. A wurin wannan liyafar akwai jakada Sergei Lavrov da yanzu shine ministan harkokin wajen Rasha, wanda ya ce mani, "Ya kai magatakardan wannan majalisa, menene ke damun ka?" Na amsa masa da cewa, "Ya kai wannan jakada, lalle kana da gaskiya. Amma Ubangiji ne kaɗai ke iya yin yadda ya ga dama ba tare da ya shawarci kwamitin tsaro ba."
Il travaillait seul, sans le Conseil de sécurité.
Abu muhimmi na farko akan canje-canjensa a Majalisar Ɗinkin Duniya shine yadda kwamitin tsaro na majalisar ke yin matsin lamba akan sauran ƙasashe da sunan cewa masu kujerun dindindin a majalisar sun ne suka yi nasara a yaƙin duniya na biyu, abin da ke matsayin tarnaƙi ga manyan manufofin samar da daidaito a duniya.
Abin akwai sarƙaƙiya sosai, musamman batun gyaran fuska ga kwamitin tsaron majalisar. Na lura da wannan matsalar ce a lokacin da na yi tayin wani ƙudurin doka. Saboda an gina tafiyar majalisar akan tsarin siyasar duniya tun a shekarar 1945. Amma daga wancan lokacin zuwa yanzu duniya ta canza. Don haka ya zama wajibi mu kawo sauyi sannan mu tafi da zamani. Sai dai kash, san ba a yin wannan. Daga nan ne na shaida cewar da wuya ƙasashen nan masu hurumin hawa kujerar naki su amince su sadaukar da wannan matsayi nasu, don ba za su taɓa yin sassauci ba. Sai dai dole mu kafa wasu kujeru na musamman irin na wucin gadi waɗanda ba su da 'yancin hawa kujerar naƙi, don dai a samu wakilcin wasu ƙasashe daga sassan duniya. Da farko mun riƙa samun muhawara masu armashi, har nake zaton cewa za a samu mafita, musamman ga ƙasashen nahiyar Afirka da ake son baiwa kujeru biyu na dindindin. Duk da cewa akwai 'yan takara uku, nan ne kowa ya ce tun da an samu kujeru biyu ya kamata a raba su ne tsakanin yankin Afirka kudu da Sahara da kuma yankin arewacin nahiyar. Tun wannan lokacin abin ya zama karar, kowa ya san ƙasar da za ta wakilci ƙasashen kudu da Sahara. Daga nan ne fa kokowar neman kujerar ta fara tsakanin tarayyar Najeriya da Afirka ta Kudu. Don haka wadda tafi ƙarfin diflomasiyya shine zai samu nasarar lashe kujerar. Sai dai tsakanin India da Pakistan abin ba haka yake ba. Idan ba mu kawo gyaran fuska ga kwamitin tsaro ba, nan zuwa gaba zai zubar da kimarsa da halaccinsa na wakiltar al'ummar duniya. Dama yanayin na da matuƙar sarƙaƙiya, bai kamata a ɗauki wani lokaci da ƙasashe masu tasowa irin su Indonesia, India, Afirka ta Kudu da sauransu su fara cewa me ya amfanin mutunta ƙudurori da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗauka. Dole ƙasashe masu ikon hawa kujerar naƙi su amince da sakin wani sashi na ikonsu ga ƙananan ƙasashe, don ta haka ne kawai zai zama tamkar daidai da wata kafa da ke wakiltar ƙasashen duniya kuma hanyar samar da hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa.
Vraie coopération internationale.
Baya gajiya sam da jajircewa don kawo gyaran fuska a cikin wannan majalisar. Ƙwararren jami'in diflomasiyyar ɗan asalin ƙasar Ghana wanda ke shugabantar majalisar a yau, mutum ne da kullum yake son a yi aiki a cikin gaggawa domin kawo ƙarshen rigingimun da duniya ke fama da su a wannan lokaci. Matsalolin tashe-tashen hankula na daɗa ƙaruwa a duniya. A watan Janairu na 1998, sabuwar rigima ta ɓarke tsakanin Amurka da ƙasar Iraki. Amurka ta zargi shugaba Saddam Hussein da ƙin baiwa ƙwararrun hukumar sa ido kan hana yaɗuwar makaman nukiliya a duniya damar isa a cikin wasu muhimman cibiyoyi da ke cikin ƙasar. Magabatan birnin Washington san ba su amince da wannan taurin kai da Saddam ke nunawa ba, sai dai dole ne fa sai Amurka ta shayo kan ƙasashe aminanta su goyi bayan wannan manufa. Yayin wani babban taro na ƙasa da ƙasa kan tsaro da yawa kana a birnin Munich na ƙasar Jamus, Amurka ta sha hankulan ƙasashen Turai da cewa daga yanzu ba za ta iya kare ƙasashen ba saboda sun ƙi bata goyon bayan da take buƙata akan wasu abubuwan da take kan aiwatarwa a sauran sassa na duniya. Shugaban Jamus na lokacin Helmut Kohl ya bayyana wa Amurka cikakken goyon